Masu sauraro, za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga masallacin Izala da ke Kalaba, jihar Cross River, wanda Ustaz Muhammad Salihu Musa Mango tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi mai ja masa baki. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri. A yi sauraro lafiya.
Kaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan dare na Alhamis 16 ga watan Ramadana, hijiriya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da Makka zuwa Madina shekara ta 1447, kuma ya yi daidai da 5 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muka sake haɗuwa a wannan munasaba ta tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan hamshakin masallaci na Juma'a a wannan birni na Kalaba, a wannan jiha ta Cross River, wanda ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'a Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna da Allah madaukakin sarki ya karɓi a Sheikh Ismail ibn Zakariya da kafawa. Na roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da rahama ya gafarta masa. Malamin sanar tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malaman mu da iyayenmu da suka gabata. Muna addu'a ta musamman ga jagororinmu na gaba-gaba, shugaban majalisar malaman ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi Aliyu, daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gobe, sauran waɗanda suke dafa masu daga matakin na ƙasa zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da rassa baki ɗaya. Na roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su ya ɗora su a kan daidai, ya ba mu ikon musu ladabi da da'a da biyayya, ya haɗa mu da mu da su cikin jannatul firdausi da rahama. A wannan jiha muna addu'a ga jagororinta na gaba-gaba, shugaban majalisar malaman Ustaz Muhammad Bashir Salihu Abuga, shugaban gudanarwar Alhaji Salisu Suleiman Jimeta, daraktan agaji Alhaji Kasim Usman da sauran masu dafa musu a matakin wannan jiha da kuma ƙananan hukumomi da rassa baki ɗaya. Shi alarama da ke ba mu gudunmawar ayoyin da dare da rana, na roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya aka bisa kan daidai, ƙara masa ƙarfin hadda da basira, sanya sakamakon wannan aiki da su jannatul firdausi min a'la da rahamarsa. Da darasinmu da ya gabata mun ajiye a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qasas, a aya ta 86, za mu tashi aya ta 87. Faɗin Allah mai girma da ɗaukaka: wala yasuddannaka.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Na'am. Na'am. Madaukakin sarki ya ce wala yasuddannaka, kar ya toshe ka, an ayatin lahi, ga barin fahimtar ayoyinmu, ba da unzilat, bayan an saukar da ayoyi, ba da unzilat ilayka, bayan an saukar da ayoyi zuwa gare ka. Warku ila rabbika, sannan ka kira mutane zuwa ga Ubangijinka. Wala takun, kar ka kasance min al-mushrikina, cikin masu shirka. Nan za mu ga a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da aiki irin na da'awa tun da yake wa ka kira. To kiran nan ba ƙaramin aiki ba ne. Kiran nan aiki ne da ke buƙatar haƙuri da juriya da kuma dagewa. Don in aka kasa samun haƙuri to ba za a cimma buri ba, kuma in aka kasa samun dagewa har yanzu dai, in kuma babu juriya har yanzu dai. Na daga cikin abin da za mu fahimta a matsayin misali gwagwarmaya da haƙuri da juriya da shi wanda ya kafa wannan ƙungiya a cikin Ismail ibn Zakariya ya yi, Na gwagwarmaya da shan wahalhalu iri-iri wanda da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ga yadda da'awar yau ta kai bayan ransa. Komai mutum zai sai ya yi don Allah. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ce kar ya kasance cikin masu shirka. A suratul Zumari Allah ya jawo hankalinsa ya ce la in ashrakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من المشركين ولتكونن من الخاسرين.
Bal la fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
A wannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad uhiya ilayka, wallahi tabbas hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. In dai har kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, to duk aikin da kai, duk yawan aiki, duk yawan aiki, sai Allah ya lalata aiki. Wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka kasance cikin bayin Allah ɗin masu asara. Bari da Allah subhanahu wa ta'ala ce bal ba ma ka magana yake ba game da shi Allah ne subhanahu wa ta'ala fa to ga bauta ma Allah shi kadai wa kun min shakirina, kuma ka zanto masu haƙuri, masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin sai an samu haƙuri sai a kai musu wata gode wa Allah. Dan a nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri yana da gaya da muhimmanci fagen dawa. Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت.
Na'am.
ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Na'am. Madaukakin sarki ya gaya wa annabi ya ce fasbir, kai haƙuri, li hukmi rabbika, game da hukuncin Ubangiji ka subhanahu wa ta'ala, wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kamar ma'abocin kifin nan, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wa salam, lokacin da aka aika shi zuwa ga jama'ar sa kamar da muka karanta a nan. To idan muka duba, ɗan adam zai zama mai haƙuri a ɓangaren da'awa, sannan ya zama mai tauhidi, sannan kuma ya zama mai godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sanda aka kasa samun wani ɓangare cikin wannan, to sai kaga aikin da'awar ya kare, Allah ya kiyaye. Da haka ya ce wala yasifannaka al-kuffar an al-qiyam bi iblahi ayati llahi allati anzalaha alayka ila qawmika. Kada kafirai su karkatar da kai gabarin tsayuwa wajen isar da sako na ayoyin Allah allati anzalaha alayhi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a gare ka, ila qawmika, zuwa ga mutanenka. Wala tatruk da'watal mushrikina, sannan kuma kar ka bar kiran mushrikai, ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, zuwa ga bauta ma Allah shi kadai kuma ba shi da abokin tarayya. Bi annaka in tarakta da'watahu, saboda in ka bar kiran su, kunta mimman yaf'al fi'lal mushrikina, ka zama cikin mai aikata aiki irin na mushrikai, bi ma'asiyati Allah, wajen saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa mukhalafati amrihi, da kuma saba wa umarnin Allah. Sai Allah yake cewa
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Wannan sura an gama ta da cikawa da tauhidi bayan gwagwarmaya da aka yi a cikinta da jawabai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. To Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sai ya zama darasi ga mu al'umma. Allah ya ce wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Kar ka kira tare da Allah subhanahu wa ta'ala wani Allah ko wani abin bautawa can ilahan akhar, wani abin bautawa can na daban wanda bai da amfani. In ka kiraye shi kai asara. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, duk wani abu zai halaka banda fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah din ya faɗa a nan. Allah ya ce lahu hukmu, a gare shi hukunci yake, wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi makoman ku nake gaba ɗaya. Ya zo ƙarshen ƙarshen suratul kahfi, Allah ya ce fa man kana yarju liqa'a rabbih.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Madaukakin sarki ya ce fa man kana yarju liqa'a
Saurari tafsirin karatun Alƙur'ani daga bakin Ustaz Muhammad Salihu Musa Imam Mangu tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi daga masallacin Izala na Kalaba da ke jihar Cross River, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo maku.